Ashabul Ukhdud, Allah ya ce Allah an ci ma'abuta rami, waɗanda suka tona rami domin ƙona waɗanda suka yi imani da Allah da rayukansu. Allah ya ce Allah an ci su. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da kissar Ashabul Ukhdud. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce cikin waɗanda suka gabace ku cikin Banu Isra'il an yi wani mai mulki, wadda wannan mai mulkin yana da wani garnaƙaƙƙen masihircinsa, bokansa da yake aiki da shi akan sha'anin mulkinsa da rayuwarsa. Kasan dama illa man rahimallah, da yawa masu mulki suna da irin waɗannan bokai. Duk abin da za a yi zai zo ya yi duba ya gaya mishi abin da za a yi. Akwai waɗanda suke ganin ma harkan mulkin ba zai yiwu ba in ba irin waɗannan malaman. Akan ɗebo bokaye daga ƙasa zuwa ƙasa, yadda kaga ake shigo da motocin Kotono, haka ake shigo da waɗansu bokayen don su zo su yi irin wannan aiki na tsafe-tsafe. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Annabi ya ce to wannan mai mulki yana da irin wannan matsafi. Lokacin da wannan matsafi, wannan bokan, girma ya cin mishi, shekaru suka cin mishi, sai ya ce ma wannan mai mulki nashi, ya ce mishi, yallaɓoi, ya kamata a samu wani matashi mai hazaƙa a haɗa ni da shi, na fara nuna mishi yadda ake waɗannan ayyukan, saboda ran da bani nan a samu wadda zai ɗora daga inda na tsaya. Sai wannan mai mulki ya zaɓi wani haziƙin yaro, sai aka haɗa shi da wannan masihirci. Saboda haka sai ya je ya ci gaba da koya mishi aikin sihiri. Allah ya tsare mu. Duk lokacin da wannan yaro ya tashi zai tafi wajen wannan masihirci matsafi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce sai ya yi kicibis da wani rahib, wani mai bauta irin masu ibadan nan wadda suke bauta ma Allah a gefen gari. Ya san Allah, yana bauta ma Allah sau da ƙafa. Wataran wannan yaro da ya zo wucewa ya ji irin karance-karancen da wannan bawan Allah yake yi, sai ya tsaya ya saurara. Sai ya ji to ai duk abin da ake jingina shi ma wani Allah, to abin da karatun wannan malami yake zuwa da shi yana jingina shi ne zuwa ga Allah. Sai ya tsaya ya saurara har wannan bawan Allah ya fahimci yaron nan yana tsayawa yana sauraron abubuwan da yake karantawa. Sai ya ce mishi, to ka zo ka zauna nuna maka yadda al'amarin Allah yake. Duk lokacin da yaron zai tafi yakan tsaya a wajen wannan bawan Allah ya sha tauhidi. Idan ya wuce wajen wannan matsafi sai ya ce mishi, ya kai latti. Idan ya dawo daga wajen wannan matsafin, kafin ya wuce gida, in ya tsaya a gun wannan bawan Allah ya sha karatu, sai a gida a ce mishi, me yasa kai latti? Sai a nemi a hukunta shi. To sai ya koka ma wannan bawan Allah cewa ga halin da yake ciki. Sai ya ce, to ka kwantar da hankalinka, duk lokacin da bokan nan ya tuhume ka, ka ce a gida ne aka jinkirtar da kai da aiki. Duk lokacin da gida suka tambaye ka, ka ce shi wannan matsafin shi ne ya jinkirtar da kai daga aiki da aiki. Jama'a mun fahimta? Annabi ke ba da wannan labari alaihi salatu wassalam.
Saboda haka sai ya ci gaba da ɗaukan karatu, yana fahimtar wane ne Allah, yana fahimtar ta ina alƙibla take, ina ya kamata a bi. Wata rana ya dawo daga wajen wannan bawan Allah, wannan rahib ɗin, sai ya yi kicibis da wata dabba ta tsare hanya, zakanya ce, macijiya ce, wata dabba ta tsare hanya, an rasa hanyar da za a bi. Wannan yaro sai ya ce, al-yawma a'lamu arrahibu afdalu amisahir. Sai ya ce, yau zan tantance wannan malami da ke karantas da ni tauhidi shine yardajje a wajen Allah, al'amarinsa shine alkhairi ko abin da bokan nan yake gaya mini. Sai ya ɗauki dutse, sai ya dubi wannan dabba da ta tsare jama'a, ta hana shiga, ta hana fita. Sai ya ce, Allahumma in kana amrun rahibi ahabba ilaika faktul hadhihi dabba hatta yamdi nas. Yace, ya Allah, idan abin da wannan malami yake kai yake karantaswa shine abin da ya fi soyuwa a gunka Allah, idan na jefi wannan dabba, Allah ka kashe ta, mutane su samu hanya su wuce. Faramaha fakatala. Annabi ya ce yana jifanta da dutsen sai ya kashe ta hatta yin biyan nas, mutane suka wuce aka samu hanya. Karama ko? Eh mana. Karama mai license. Allah sai ya bayyanar da karamomi tun daga wannan lokacin. Al'amarin yaron nan sai ya watsu a cikin al'umma, ta kai wa mutum in ba shi da lafiya, yaron nan in ya roƙi Allah, Allah sai warkar da mutum. Yana warkas da makafi, yana warkas da masu ciwon barsu, yana warkas da mutane daga cututtuka daban-daban. Duk cutar da mutum ya zo da ita, idan yaron ya roƙi Allah, zai sa ma sharaɗi ka yi imani da Allah. In ka yi imani da Allah, sai ya roƙi Allah, Allah sai ya warkas da kai. E gangariyan wali kenan. Man sagir, e gangariyan wali kenan. To wannan yaro sai ya fara warkas da marasa lafiya. In mutum na makaho ya zo, sai a warkas da shi. Duk wanda ya zo zai ce mishi, ni ba na warkaswa, Allah shi yake warkaswa. Ita karama ai kira take akan tauhidi, ba shirka ma Allah ba. To daga cikin fadawan sarki, shi wannan mai mulki, akwai wani makaho da ya ji labarin wannan yaro da kuma irin karamomin da ke tattare da shi, sai ya shiryo kyaututtuka manya masu yawa, sai ya zo da su ma wannan yaro. Bayan sun gaisa ya ce, duk abin da na kawo ɗinnan naka ne in har ka buɗe min ido. Yaron sai ya ce mishi, a'a, ai ni ba na buɗe idon kowa, ni Allah nake roƙa ya warkas da mutane. Jama'a kun ji? Ka ji karama ta tauhidi. Ya ce in ka yi imani da Allah, sai da roƙi Allah ya warkas da kai. Sai ya yi imani. Wannan yaro sai ya roƙi Allah, sai idon sai buɗe. Bayan ido ya buɗe, shikenan sai ya koma fada, ya je ya zauna a inda dama yake zama. Sarki na fitowa sai suka haɗa ido. Ha? Ya ce mishi, ya aka yaka waye dawo ma da ganinka? Ya ce Allah.
Shi magana akan tauhidi, addini umuman, ba a mujamala akan maganan addini, ba kawaici, ba kawaici, musamman akan tauhidi. Ba a ɗaga ƙafa akan maganan tauhidi. Dukka kalli Alƙur'ani da sunna, ko manzo ne Allah sai ya ce mishi la'in asharakta la yahbatanna amaluka.
أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Da Allah ya jero manzanninsa sai ya ce walau ashraku lahabita anhum ma kanu.
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Duk magana akan addini babu daga kafa. Mutum ya san ka akan aƙidarka, ya san ka akan imaninka. Ya ce mishi Allah ya ce walaka rabbun gairi, kana da wani Ubangiji koma bayana? Ya ce ayyalla koyi rabbi wa rabbuka Allah, ai da ni da kai Ubangijinmu ɗaya. An zo wajen rabbi wa rabbuka Allah. Sai sarki ya sa ya ce a kama shi a yi ta casa shi har sai ya faɗi yadda aka yi idonsa ya buɗe. Aka dinga dukansa. Ya ce shi ga yaron da ya mishi addu'a. Aka je aka zo da yaro. Sarki na ganin shi ca, to kai ai dama ka ce wannan yaron ne, wannan ai dama mun tura shi je koyo wa'annan abubuwan. Ya ce mishi a ya ce ni Allah ne yake warkas da mutane, ba ni nake warkas da mutane ba, ba kuma ta hanyar tsafi nake warkar da wani ba. Ya yi bayani na tauhidi a fada. Ya ce a yi ta dukansa sai ya nemo malaminsa. Ya ce malam wane ne na waje kaza kaza kaza. Shi Allah ai in ya shirya abu gaba gaba ce. Haka ce rigima za ka tono da kanka, daga wannan shi ya nuna wancan, daga wancan ya nuna wancan, daga wancan ya je ya ɗauko maka rigimar da ba za ka kauce ba. Aka je aka zo da shi. Kai kake nuna mishi cewa ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah? Ce mishi ai haka al'amarin yake. Allah shi ya yi kaza, Allah shi ke kaza, Allah shi ke gudanar da kaza, Allah shi ke dabbara abubuwa kaza. Sarkin ya ce a sa zarto a raba shi gida biyu. Aka sa zarto a tsakiyar kansa, aka dinga gurzawa sai da aka ɓara shi gida biyu, amma bai bar imaninsa ba. Wannan bafaje aka ce za ka janye ko ba za ka janye bai ce a ai ba maganin janyewa. Yalla bai, muna tare da kai shekara da shekaru, ido na a rufe. Haka ne ko ba haka ba? Kasan duk wanda zai riki wani abu koma bayan Allah, wallahi kana ɗan zurfafa nazari za ka ga akwai ɓatan basira da taɓewa. Za ga akwai ɓatan basira da taɓewa. Ya ce shi ma a raba shi biyu. Aka raba shi biyu, bai janye ba. Kai yaro, za ka bari ko ba za ka bari ba? Ya ce a'a, ai wannan shi ne addini. To da yake yaro ne sai ka ce to shi a mai barazana, a razana shi, ko in ya firgita zai janye. Sai ya ce wa fadawansa a ɗauke shi a tafi da shi dutse kaza, a hau saman dutsen, idan ya janye to a dawo da shi don za a yi aiki da shi, in bai janye ba a jefo shi. Aka hau saman dutse da shi, ya roƙi Allah, Allah ya jijjiga dutsen ya watsar da su, ya tseratar da shi, sai ya dawo fada. Ina suke? Ce Allah ya isar mini a kansu.
Ya ce a sake ɗaukansa, a ɗauke shi a kwale-kwale, a tafi da shi tsakiyar ruwa. In ya janye a dawo da shi, in bai janye ba a jefa shi. Aka shiga ruwa, ya roki Allah ya kifar da su, ya tseratar da shi, ya dawo. Kai in ba batan basira ba, ya kamata ka aika fitar kan yaron nan. Eh, Malam Bakar, ai ya kamata tun da aka yi ɗayan biyu. Wannan shine waton ka lura da toshewar basiran masu faɗa da gaskiya. Kai Fir'auna, kai kake mulkan Misira, wannan tekun ka san shi, ka san shi. Fir'auna yana mulkin Misira tun kan a haifi Annabi Musa. Aka haifi Annabi Musa, sai da ya shekara 40 ya zama manzo tukunna aka zo ake fafatawa. Rana ɗaya Fir'auna ka zo ka ga teku ya buɗe ka shiga. Amma akwai abin lissafi ko babu? Ka buɗe ka shiga. To shi mai faɗa da gaskiya idan idonsa ya rufe, gani yake kaman zai iya bisne abun, to ƙarshe sai ya je ya jefa kansa a tarkon da aka ɗana mishi. Yaro ya dawo, zai ɗauki mataki na gaba. Ya ce mishi, yalla boy, in fa kashe ne kake so ka yi, ni zan baka shawara. Shawarar ita ce ka haɗa mutanen garin nan duka a gabansu, ka ɗauki kifiya ɗaya a cikin kwarina, haka ne ko? Ka sa ta a cikin bakana, idan ka zo harbawa ka ce bismillahi rabbil gulam. Ya ce in ka harbin za ta kama ni. To idansu a rufe. Wato malam, ka kalli Alkur'ani da yadda ya zo, ko 'yan siyasan nan da kake gani masu mulki, ta haka suke hawa tsinin da ba sa sauka.
أتواصوا به بل هم قوم طاغون.
Allah ya ce wai a tawasau bihi, ko wasiya suke ma junansu ne? Yadda wancan yayi haka wannan zai yi, yadda wannan yayi haka wannan zai yi. Shikenan sai sa aka tara mutanen gari, ya ɗauki kifiya, kifiyar yaron ya sa a bakarsa, ya ja, ya ce bismillahi rabbil gulam, ya sake kifiya, sai ta kama yaron a nan. Yaron sai sa hannunsa a gun, sai ya mutu. Mutanen gari suna kallo. To sun ga wadda yake cewa shine Ubangiji ya rasa yadda zai yi, sai da aka hada da ubangijin wannan yaro, duka taron sai aka ce amanna bi rabbil gulam, sai aka yi imani. Sai makusanta suka je suka sami suka ce ranka ya daɗe, abin fa da muke tsoron ya faru, ya faru, ya faru. Mutane dai sun yi imani. Ina dama ana neman a daƙile abun ne tun daga kan mutane ukun nan. To yanzu duk gari sun ɗauka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce to shine sai wannan sarki ya yi umarni a tona ƙaton rami, a haɗa wuta ganga-ganga a cikin rami. Duk wadda bai yi imani ba, duk wadda bai warware imaninsa da ubangijin wannan yaron ba, a tura shi ko ya zo ya fada. Haka aka tsaida dakaru. Ka yi imani? E. Sai a bangaza shi, sai ya fada. Kai ma ka yi imani? E. Layi layi suka yi ta fadawa, suka yi ta fadawa, suka yi ta fadawa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ƙarshe sai ga wata mata da jaririnta ta zo za ta fada, sai ta yi turus ta tsaya, sai ta kalli jaririnta, sai ce mata, mama, ki fada, akan gaskiya kike, akan tauhidi kike. Sai ta fada. Su kuma sai Allah ya tsine musu albarka. Shikenan sai kuma fitinar duniya da lahira. To shine Allah ya ce qutila ashabul ukhdud, Allah an ci waɗannan da suka tona wannan ramin, annari zatil waqud, wadda wata wuta ce mai ruruwa aka hada a cikin wannan ramin. Idhum alaiha qu'ud, yayin da suke zaune a bakin wutan.
Domin zuwa aka yi da kujeru, sarki na zaune, wane na zaune, wane na zaune, ana kallon mutane suna fadawa. Kun ga duka ai akan kaɗaita Allah da bauta ne. Babu faɗuwa ga wadda ransa ya tafi akan kaɗaita Allah da bauta. Ba faɗuwa ga wadda ransa ya tafi wajen kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Mutuwa dai za ka mutu ta kowace fiska, amma mafi tsadar mutuwa shine mutuwa akan tauhidi, mutuwa akan kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai, babu abokin tarayya. Allah ya ce wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Allah ya ce su ɗin nan, wannan sarki da jama'arsa, ala ma yaf'aluna bil mu'minina, game da abin da suke aikatawa akan mu'minai na ƙona su da rayukansu, shuhud, akan idonsu suka yi abin, ba a bayan idonsu, suna halarce, suna gani ana tunkuɗa bayin Allah, ana ƙona su da rayukansu. Wa ma naqamu minhum, kuma ba su jefa su a cikin wannan hali na ƙaƙanikayi, wannan mummunar azaban ba, illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, sai don sun yi imani da Allah mabuwayi abin yabo. Iya laifin su kenan.